An shiga wannan gida. Kazalika cikin abubuwa da aka samu na koyarwa akan abin da ya shafi izini domin shiga gidaddaji daga sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine akwai jan kunne da razanaswa ko jan hankali akan cewa lallai kada mutum ya sanya idanunsa akan abin da suke na gidaddajin mutane ba tare da sani ko izini na masu wannan gidan ba. Ka je ka kama leƙe-leƙe a gidan mutane, ka kalli can, ka kalli can, watakila ma lokacin ka riga da ka shiga, amma bismillah ka shigo. Matar gida ta tashi, sai ki ɗan ɗaga labulanta ki leƙa cikin ɗaki, sai ki ɗan leƙa nan gurin, ki zo kina so ki ga menene yake a cikin gidan. Wannan abu ne wanda yake ba mai kyau ba, domin hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Bukhari da Muslim duka suka fitar da shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Law anna imra'an ittala alayka bighairi idhnin fahadhaftahu bi'asatin fafaqa'at 'aynuhu ma kana alayka min junah." Da za a ce za a samu wani mutum ya maka leƙe, ya sa ido akan wani abu wanda yake alfarmar gidanka ce, sirrinka ne, ya leƙa kuma ka riske shi yayi wannan abun, sai ka jefe shi da wani dutse wanda yake ƙarami wanda ya bayu zuwa ga idansa ya tsiyaye ko ya ji ciwo idansa, to babu laifi a kanka. Ku duba dai ku ga yadda subhanallah shari'a ta ba mawa abin da ya shafi taɓa lafiyar ɗan adam kariya ta musamman, amma nan gurin manzo Allah ya ba da dama da cewa da za ka yi hakan domin kare sirrin gidanka saboda ya haike maka wannan alfarma, to da babu laifi a kanka. Ma'ana abin da kai ba za a zo a ce wal aini bil aini ba, kai ma sai an yi maka, ko dan me isa ko dan me. Shine mai laifi na farko wanda ya aikata maka wannan al'amari da yake.